A dangance da amana, ita in an ce amana yau mutane me suke ɗauka? Daga an ce amana mutane gani suke amana ta kuɗi ita kaɗai ce, ko amana a baka na ka riƙe 'ya'yan wani. To, amana tana iya shiga babi da dama. Amana ta zance yau a baka ko mutum kuna magana da shi ya juya baya, to ba sai ya ce maka ba kal ka faɗi ma wani, kenan bai ya so ne ma wani ya ji, shi yasa yake juya baya, kal aje akwai wani ma iya jin abin da zai faɗi maka. Kenan ya baka amana. Kenan mutum ya maka magana ko a bisa kan telefon ku yi magana da kai da shi, amana ce. In bai ce maka ba ka je ka faɗi ma wani maganar da kuka yi, ya ji labari maganar da kuka yi a kunnen wani, kenan ka ci amana shi. Kuma amana tana da hatsarin gaske, kamar yadda a can baya muka yi magana a game da ƙetara na siraɗi. Siraɗin wannan ƙetarar shi akwai hatsarin gaske, saboda mutum in har ya kasance ya ci amana ko mutum ya yanke zumunta, to waɗannan ababe guda biyu za su iya riƙe mutum a taron kiyama, musamman wajen ƙetara ta siraɗi. Sai ka zo komi ka gama da shi, za ka zo kawai ka ƙetare siraɗi, shi kuma siraɗi daga shi sai aljanna. Kana ƙetare siraɗi sai aljanna. Wannan ita ce épreuve ta ƙarshe wadda mutum zai yi gobe, zai haɗu da ita gobe kiyama kafin ya shiga aljanna. To ka zo bakin siraɗi, ka ci amana, amana ko ta zance ce, kana iya kubtawa ka faɗa cikin jahannama. Ka yanke zumunta, yanke zumunta iya da hatsarin gaske. To, za ka faɗa jahannama. Shi yasa Allah da kanshi nan yake mu wa'azi a game da amana a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. To Allah da kanshi yake mu wa'azi a nan, Allah ne yake mu wa'azi da kanshi. Allah da kanshi mahaliccin mu shi ke mu wa'azi a game da amana. Amana ta iyalinka, amana ta ƙasa, amana ta, gashi da suna, ta zance, amana ta dukiya, amana ta 'ya'ya, duka waɗannan amanoni ne wanda Allah ce ku maida su zuwa ga ahalinku, ga ahalinsu. Shine inna Allah ya'murukum, Allah iya umurtar ku an tu'addul amanati, ku maida amanoni ila ahliha, zuwa ga ahalolinsu. Kuma in kuna hukunci tsakanin mutane, wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Ko da ƙiyayya ta mutum, kana ƙiyayya da mutum, yayi daidai ka ce yayi daidai. Kana ƙin mutum, yayi daidai ka ce eh, abin da wane faɗi gaskiya ne. Shine wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kuna hukunci tsakanin mutane, ba dan ka ƙi mutum ba za ka koshe shi, kawai ya faɗi gaskiya ka ce a'a, ƙarya ce, saboda kai kana gaba da shi. Shine Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kadda ƙiyayyar waɗansu mutane ta sa ku ƙi musu adalci. I'dilu, ku yi adalci. Wannan shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah. To don haka amana tana da hatsarin gaske. Shugabanni wanda suka shuɗa yawanci sun ci amanar ƙasar ne. Yawanci shi yasa a yau da aka yi kudeta kin nan, da yawa 'yan ƙasa ba su ma damu ba da sort kinsu. Da yawa 'yan ƙasa suka yi abandonner kinsu. Ana yin kudeta ca, duka 'yan Nijar suka fito suka kama ma CNSP. Saboda me? Saboda wa'ancan sun gasa musu aya a tafin hannu. Sun gasa musu aya, ba su ji daɗi ba. Kuma kamar zaɓe da aka yi nan Amerika, Donald Trump me yasa aka zaɓe shi? 'Yan ƙasar Amerika suna cikin kunci na rayuwa, musamman a bisa kan tattalin arziki na Amerika ya yi karamci, da yawa ba su da aiki. Da yawa suna cikin unemployment, ba su da aiki. Sai dai kawai ɗan ƙaramin taimako taimako da suke samu wanda ake ba su na gwamnati. Amma babu aiki. Rayuwarsu tana cikin tagayyara. Gidaje tsada, komi tsada nan ƙasar. To, da su 'yan Democrat kin da su 'yan Republican kin gaba ɗaya ne 'yan Amurka suka musu tawaye, ba dan suna son Donald Trump ba. Tunda Donald Trump kan shi iya da aibi da dama, to amma sai suka ga ya hi dama dama gara su je su jehuwa mishi. Aka ce abin da ya jehuwa ɗan ɓarya cikin wuta, to ya hi wutar zafi. Shi yasa suka je suka zaɓi Trump, ba dan wani abu ba, ba dan wai Trump ba ya wai shi ma wai mutum ne wai nagartacce, a'a. Iya da aibobi da dama, to amma ga wahalar da suke fuskanta, ga karamci na tattalin arziki.
'Yan Democrat sai surutu, sai neman kare hakkin waɗanda suke 'yan lesbian ne, shine LGBTQ+, waɗannan waɗanda suke 'yan maɗigo ne, 'yan wane ne, su ne suke goya ma baya, ko kuma incin faɗar baki da sauransu. Wannan shine suka yi ta abin ne suka yi ta yada a cikin kamfankinsu. Su kuma 'yan ƙasa yunwa tana nan tana ta addaba su, talauci iya ne iya addaba su, mutum iya zamana babu aiki shekara 1, shekara 2 iya zamana a gida babu aiki. To ga Donald Trump ya zo ya ce a wannan duka zai kawo musu sauƙi na rayuwa, a game da tattalin arziki, a game da samun aiki, a game da kaza. Sai suka ce kai za mu je fama. Wancan 'yan Democrat su zo su yi ta surutun su, babu ruwanmu da surutun su da za su. To haka ne kenan, ba su yi adalci ba, sun zalunci bayan Allah. Su kuma da suka tashi kawai suka ce bari su je su je ma Donald Trump dan su yi punir kin wa'ancan les deux partis là. Tunda Donald Trump parti républicain ke, amma shi bai yi aligning kin kanshi ba, bai dora kanshi ba, il s'est pas rangé donc du côté na establishment nasu na nan ga Amurka, wanda suke su ne masu faɗa a ji, waɗanda su ne wanda ake cema deep states, waɗansu waɗanda suke wata gwamnati ce ta ɓoye, su ake cema deep states a nan Amurka, establishment. To duka ne suka yi sanctionner kinsu, shi yasa suka je suka zaɓi Donald Trump. To yanzu kamar yadda lokacin da aka zo aka yi yaƙi, yanzu a lokacin da a Niger aka zo aka yi kudeta, da aka ma Bazoum kudeta, 'yan ƙasa da dama suna cikin ƙangi na wahala a lokacin nan ne. Ana mushi kudeta suka tashi suka huto da fifi, aka zo aka kama CNSP. Saboda mi? Saboda su wa'ancan 'yan siyasa na tarayya ba su taimaka ma ba bayan Allah, da yawa suna wahala. Sai 'yan ɗaiɗaiku waɗanda suke suna cikin jam'iyyar suna samun wani ɗan abu a cikin jam'iyyar. To amma akasarin 'yan Nijar sun sha wahala a ƙarƙashin mulki na demokuraɗiyya. To da aka yi kudeta, da gudu 'yan Nijar suka zo suka ce a bari su zo su kama ma CNSP don saboda a kawo musu sauƙi na rayuwa. Kuma sauƙi na rayuwa gashi nan ana gani, gashi nan tun da aka hau ikon wannan, kuɗin essence aka rage shi. Amma kuɗin essence shekara wajen 13 da 'yan tarayya suka yi, dala nawa aka rage ma mutane ne essence? Ko dala ɗaya ba a rage ba, dala ɗaya ba a rage ba, taro ba su rage ma ba mutane. Sai me aka yi? Sai dai ƙara haraji da aka yi, hal mai ƙosai he da ta ɗanɗana kuɗatta a ƙarƙashin mulki na 'yan tarayya. Hasimi Masa'udu hutuwa yake ta zazzare ido, ya ce dole sai an ƙara muku wannan haraji, kuma babu yanda za ku yi. Ba haka ba aka yi? Zamanin coronavirus da ya huto, masallatai waɗanda suke hutuwa kiran sallah ko wasu abubuwa aka yi ta da kasu. Sallah dole sai kun wawware ƙawahuwanku. Ba a tsarin da addinin ku bai zo, kuma dole za ku bi, in baka bi ba kuma ka sha kashi ko a liƙe masallacinka. Ba haka ba aka yi wannan fir'aunancin a Nijar? To mutane suna cikin wannan wahalar, ana nan aka zo aka ce to ga kudeta ya zo. A cikin ruwan sanyi ai za su ɗauki wannan abin, ai an kawo musu sauƙi za su gani. To wannan shine kenan, duk inda kake aka baka shugabanci baka adalci, kana zaluntar al'umma, babu yanda za a yi ka kai gaci. Kuma ga barazana ta wuta gobe kiyama, saboda amanar al'umma nan da aka baka, cin su da shan su da mutuncin su, ya kamata ka kare. In baka kare ba, ka ci amanar ita wannan al'umma da aka baka jagorancinta, ka ci amanar wannan ita al'umman nan. Ha, to shi yasa Allah da kanshi yake mun wa'azi a game da amana, a game da amana. Amana ta zance ka ci, to kana da barazana ta wuta. Saboda akwai ababe diya da muke négligé, sai ka yi tsammani wannan abin kai kana ganin shi ƙarami, a gurin Allah kuma babba ne. A gurin Allah babban al'amari ne. Saboda laihin da za ka ma Allah tsakaninka da kai da shi a matsayinka na ɗan adam, Allah gobe kiyama iya yahe maka shi. Amma tsakaninka da al'umma fa, Allah ba zai yahe maka ba sai su waɗannan mutane sun yahe maka. In ba su yahe maka ba, to za ka je dai ka ɗanɗana kuɗa ne a cikin jahannama. To don haka kenan mu yi taka tsantsan a game da amana. Mu yi taka tsantsan a game da amana. Musamman a ce miliyoyi na ƙasa an ɗauki amanar ka, an ɗauki amanar su an danka a wuyanka. Ai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa nace shugabanci iya da hatsarin gaske. Nadama ne gobe kiyama in baka yi adalci ba, nadama ne. Wajibi ne shugabanni ya kasance suna adalci. Wannan shine adalcin nan zai kusanta su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, yanzu wannan shine hatsari na ita amanar. Tunda amana na gaya muku kun gani ta shiga babi da dama, ta shiga gurare da dama. Shine kenan duk inda aka baka amana ka yi taka tsantsan da ita, ka yi taka tsantsan da amana. Zumunta Ka riƙe ta. In ka yanke zumunta, kana da hatsari na gobe kiyama ka gaza ƙetare siraɗi, kuma in ka gaza ƙetara shi menene? Jahannama ka yi. Saboda siraɗi shi an ɗora shi ne tsakanin jahannama da ita da aljanna. Jahannama tana ƙasa, aljanna tana sama, siraɗi shi kuma iya tsakaninsu. In ka ƙetare siraɗi, to a lokacin nan kana kusa ƙetara shi, kana tsinkal jahannama, kana tsinkal wannan gata da suna aljanna. Jahannama tana ƙasa. Kana hwaɗawa, wal iyazu billahi, shikenan ka hwaɗa jahannama. Allah ya tsare mu. To kenan amana tana da hatsarin gaske. Shi yasa Allah ce iya umurtan mu da mu mai da amanoni zuwa ga ahalolinsu. Kuma in za mu yi hukunci tsakaninmu da mutane, mu yi hukunci da adalci. Yau 'yan demokuraɗiyya da muka ce wannan tsari da aka kawo na demokuraɗiyya modèle occidental, wannan ba tsari ba ne wanda zai sa ƙasa ta ci gaba. Saboda tun da aka kawo demokarasi, bayan ci baya babu abin da ƙasashenmu suka yi. Bayan ci baya babu abin da suka yi. Ku ɗauka ku gani, tun da aka kawo demokarasi, kamfaninnikan da gare mu a da tun zamanin su Diori Hamani, kamfaninnikan nan kawai disparaître ne suka yi ta yi. Da muna da kamfaninnika da dama, ko ba haka ba? Su wani Illeri, su wani Sotramil, su wani gata da suna Sonara, su wani waye, ina suke yanzu? Duka wannan kamfaninnika sun rushe da demokarasi ta zo. Demokarasi da ta zo aka fara gashi da suna privatisation. Aka zo aka kawo wannan gashi da suna Banque Mondiale ta kawo wannan tsare-tsare nata. Ha? To, a nan aka samu aka yi devaluation. Ya kai kawai takarda ce ake baku, bon de trésor. Mutane duk ba suna tuna ba, waɗanda suke da shekaru da ɗan wannan kwa MP abin ne wanda suke plus de 40 ans, duka sun san da abubuwan da suka faru a lokacin nan. Les années 90 kenan, bayan Conférence nationale. To, yanzu aka zo aka yi wannan abubuwa nan na devaluation, aka zo aka kawo wannan gashi da suna décentralisation, aka zo aka yi wane ne duka dai wai dan a gyaggyara tsari da wani waye, wannan duka sai ƙara tsindima mu cikin talauci. Kamfaninnikan mu duka aka yi privatiser kinsu. To, aka zo aka yi gashi da suna, menene gashi da suna ake ce mishi, ga wannan kin nan, me ake ce mishi, abin nan ya ɓace mini. To, duk aka zo dai gashi na aka yi ta ka tsare-tsare waɗanda su suka zo suka ɓata mu duka tsarin ƙasashenmu. Saboda Turawa sun yi shi ne don su ci gaba da mallakar mu. Sun yi shi ne don su ci gaba da mallakar mu. Da suka ka demokarasi, demokarasi ai dan ta zo duka ta zo ta raba kan al'umma ne. Demokarasi ta zo da harka ta regionalism, da harka na ethnocentrism, duka demokarasi ta zo da shi. Sai ci baya, ci baya kawai demokarasi ta kamo mu. Shine nace in a ɗauki shi tsarin na demokarasi ne a matsayin kanshi, a yanda aka kashi by definition, in ka ɗauki definition kin ita demokarasi kin ba ta da wani matsala inda za a yi appliquer ta, to ba a appliquer kin ta ne. Tunda an ce ita demokarasi wai iko ne da ake na 'yan ƙasa, wanda 'yan ƙasa su suke ikon kuma zuwa gare su ne ake ikon. Shine pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. To yanzu ina ne ake yin shi? Ba a yin shi a duk duniya in ka ɗauka. In ka ɗauka duk yawancin duniya haka ne ake yi. Ana zaluntar na ƙasa ne, na sama su kawai suke cin karensu ba babbaka. To wannan shine. To kenan wannan tsari da aka kawo wancan na demokrasiya ta Turai shine yanzu muke so mu tafiyar da shi, mu samo tsari wanda shine zai dace da al'ummarmu, wanda zai taimaka ma al'ummarmu, wanda zai kawo mu abin ne haɓaka tattalin arziki don 'yan ƙasar mu su hwasa zuwa waɗannan ƙasashe ana walakanta su. Yanda muke gani ana cin zarafin 'yan ƙasar mu. To yau in aka samu aka tsaye da tsari mai kyau, kuma 'yan ƙasa suka yi haƙuri kamar yanzu wannan tahiya da ake ta CNSP, insha Allahu ba za mu ga wani ɗan Nijar ba iya zuwa waɗannan ƙasashe na Laraba bisa kan ɗan aikin da bai taka kara ya karya ba a riƙa walakanta su. Kuɗin da ake biyan su ba wani abu ba ne. Kun ji wani ya ce fa, ya ce nawa ne duka? Ya ce za ka je ka yi takardu ka zo, sai ka kashe wajen 200 mille ka zo. 200 mille kin nan in ka kashe su wani bi a shekara, abin da za ka samu a Libya nan bai huce 300 mille ba. To ina ne, mine ne, wace irin asara ta yi wannan? Ha? Wata ran in sun kare aikin za su zo gida, askara Laraba su amshe musu. Da yawa su mutu a cikin desert. To wannan abin akwai ban tausayi. Akwai ban tausayi sosai matuƙa. Akwai ban tausayi.